Jama'a, barkanmu da warhaka. Ga rahoton muhimman abubuwan da suka faru a makon da muke shirin bankwana da shi, wanda Suhaif Awal Gwagwarwa zai gabatar muku da shi.
A makon da muka yi bankwana da shi ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo ziyara aiki jihar Kano, inda ya ƙaddamar da wasu manyan ayyuka guda takwas, wanda suka haɗa da tashar tsandauri ta Dala da katafariyar gada sama da ƙasa da ke Hotoro, wadda aka sanya wa sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka kuma shugaba Buhari ya ƙaddamar da asibitin yaƙi da cutar kansa da cibiyar adana bayanai da kuma gidan wuta na Tiga da wasu sauran manyan ayyuka. Sai dai wasu matasa sun yi wa shugaban ƙasa ihun bamayi tare da jifan tawagarsa a sassa daban-daban na jihar Kano. A makon ne dai Allah ya karɓi rayuwar tsohon shugaban jami'ar Bayero, Farfesa Ibrahim Halilu Umar, a ranar Litinin, inda aka yi jana'izarsa a ranar Talata a Ƙofar Kudu, yayin da a yammacin ranar Talatar ne Allah ya yi wa Sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammad Sunusi rasuwa a Abuja, wanda aka kawo gawarsa birnin Dutse a ranar Laraba tare da yi masa jana'iza. Jana'izar ta samu halartar manyan mutane a ciki da wajen ƙasar nan, kama daga 'yan siyasa, sarakuna da 'yan kasuwa da dai sauran al'umma. A dai makon ne wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginta da yin kalaman batsa a shafin TikTok. A wannan mako da muke ban kwana da shi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC dangane da maganar canjin kuɗi, inda shugaba Buhari ya bayyana cewa nan da sati ɗaya zai yanke hukunci dangane da dambarwar da ke tattare da maganar canjin kuɗi. A ƙarshen makon ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta gudanar da zaɓen gwaji domin tabbatar da ingancin na'urar BVAS wadda za a yi amfani da ita domin tantance masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen bana, inda a nan Kano aka gudanar da zaɓen cikin nasara. A Lahadin ƙarshen makon nan ne gwamnatin jihar Jigawa ta sanar da naɗa Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sunusi a matsayin sabon sarkin Dutse na 19, inda ya gaji mahaifinsa wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar Talatar da ta gabata.
Wannan shine ƙarshen rahotanninmu na wannan mako. Ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio mita 200.7 da kuma kafafen sada zumunta kamar su TikTok, Instagram da YouTube a Premier Radio NG.